To saboda kin ji wata ta ce miki tana fama da PCOS, ta je asibiti an duba ta, an bata magani da sauransu, kuma ta baki labarin alamomin da take samu, kiga sun yi kama da wasu alamomi da kike samu, ba shi yake nufin ke ma PCOS gare ki ba. Ba shi yake nufin ki ce ta baki magani da aka bata ko kuma ta gaya miki abin da aka ce ki dinga yi ki je ki dinga yi ba. A'a, abin da ya kamata ki yi shine yanda ta baki labarin cewa ta je an duba ta an ce ga abin da take da, ke ma ki je a duba ki a tabbatar a ce ga abin da yake damun ki. So in aka zo gefen lafiya, abin da ake so a yi ko da yaushe shine kar kai assuming cewa matsalar ka irin ta wani ce don kawai ya baka labari ko kuma don kawai kaga abin da yake ya ɗan yi kama da naka. Akwai cututtuka da yawa da suke da alamu masu kama da juna. So kun ga tunda dai kai ba aikin ka bane, ba sani za ka yi ba. Shiyasa yake da kyau ka je inda aka sani a duba ka a tabbatar maka. Ya yiwu matsalar da kake fama da shi bai ma kai na wancan wanda kake tunani iri ɗaya bane. Ya yiwu matsalar ka irin nashi ne, ya yiwu matsalar ka ma ya fi nashi. To ba za a gane ba sai in ka je an duba ka, kuma aka duba ka sai a maka abin da ya dace da kai. Idan kuna buƙatar cikakken bayani kan cutar PCOS, sai ku je ku kalla a channel ɗina. Allah sa mu dace.